Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na A Kuma Yi Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Miss Flower. To har yanzu dai muna cikin wannan ƙayataccen littafin mai suna Akwatin Mutuwa, wanda Maryam H ce ta wallafa shi. Masu sauraro, idan za ku tuna mun tsaya ne inda aka fara magana. Kin yi kuskure babba, yanzu bani da wani abin da zan iya yi maki, don haka za ki girba abin da kika shuka. Ɓata yaƙin ya ɓace, ɗakin ya yi tsit kamar babu kowa a cikinsa. Wace ce Umma? Fatima Musa shine sunanta, 'yar asalin jihar Kebbi ce cikin ƙaramar hukumar Koko. Koko Besse ita kaɗai iyayenta suka haifa. Mahaifin Fatima ba wani mai arziki ba ne. Malamin zaure ne, yana da almajirai da ke zuwa daga jihohi daban-daban don yin almajiranci. A hakan kuma yana haɗawa da duba. Cikin haka ne wani ƙusar gwamnati ya ji labarinsa, ya je har Koko Besse ya same shi inda ya yi mashi aiki, ya ji daɗi. Har ta sa ya ba shi gida cikin garin Kaduna suka koma. Lokacin Fatima na da shekara 23, tana zuwa Kaduna Polytechnic. Ta hanyar dawowarta kullum take haɗuwa da Abubakar. Lokacin yana da aure, sunan matar shi Asma'u. Tunda Fatima ta ƙyalla ido ta ga Abubakar, ta ji duk duniya babu wanda take so sama da shi. Ta yi duk wata dabara na ganin ya kula ta, amma abu ya ci tura. Ranar ƙarshe ma da ta je wajen shi, yake sanar mata yana da mata da ‘ya. Ta yi baƙin cikin jin haka, sannan ta ƙudurta ko ta wace hanya sai ta aure shi. Anguwar da Abubakar ke zaune sunanta Mando, ita kuma Fatima suna anguwar Sanusi. Amma hakan bai hana ta samun bayani akan Abubakar. Abubakar na da mata Asma'u da ‘yarsa Hajara wadda ke shekara 1.5. Yana da yaya Jafar da ɗansu Umar mai shekara 5, su biyu iyayensu Abubakar suka haifa. Suna da kuɗi sosai, bayan mutuwar iyayensu suka ci gado. Fatima ta ƙudura ta kowane hali sai Abubakar ya aure ta. Ta faɗa ma mahaifinta, ya ce akwai abin da zai yi mata, da kanshi zai zo wajenta. Haka ko aka yi, bayan sati ɗaya ya zo wajenta da maganar aure. Yana so a yi cikin sati 2 masu zuwa. Fatima ta yi farin ciki sosai da hakan, inda ta yi wa babanta alƙawari sai dukiyarsa Abubakar ta dawo tasu. Kuma matar shi da ɗiyar shi duk sai sun bar duniya don sai ta halaka su. Lokacin ne babanta ya bata wani akwati, ya ce duk sanda take da wata buƙatar ta buɗe akwatin, akwai wani aljani da ya kulle ciki zai taimaka mata. Bayan sati 2 Fatima ta tare gidan mijinta da ke Mando. Da farko ta fara nuna wa kowa kirkinta, amma daga baya sai ta fara harin iyayen Umar. Inda ranar ta samu nasara sun fita anguwa, ta aika aljani ya sa suka yi hatsari. Duk suka mutu banda Umar, wanda sai da ya kwanta a asibiti, bayan ya warke ya dawo hannun Abubakar tunda ba su da kowa. Lokaci na tafiya inda Umar ya kai shekara 27, Hajara kuma 22. Ranar da ba za su manta da ita ba shine duk sun dawo hutu daga makaranta. Suna zaune suna hira, kamar wani abu suka ga Asma'u ta faɗi, bakinta sai fitar da kumfa yake. Sun ɗauke ta suka yi asibiti. Kafin su kare ya yi halinsa, sun yi kuka sosai na ganin lokaci guda sun rasa mahaifiya. Daga baya suka bar wa Allah komai. Umar ya gama makaranta inda Hajara ke level 200.
Abba ya yi masa aure. Umma ta ji baƙin ciki amma ta danne. Bata nuna hakan ba, amma ta ƙudiri tarwatsa su ta kowace hanya. Hakan ne ta je wajen babanta aka sawa Umar son zama cikin daji saboda a tura mashi aljanu su kashe shi. Sai gashi ya haɗu da fatalwar har ta kai ga ɗauke gawar Hajara da ta yi. Ci gaban labari. Waya Umma ta ɗauka ta kira babanta inda ta sanar masa abin da ke faruwa. Shi kuma ya ce ta bari gobe dole sai ya zo gidan, akwai wani aiki da zai yi kuma dole sai cikin gidan. Kashe wayar ta yi sannan ta kwanta don lokacin kusan 12 na dare. Tun da safe tana tashi kiran baban ta yi akan ya yi sauri ya zo kafin su Abba su fita. Shaida mata yayi yana kan hanya. Kashe wayar ta yi sannan ta koma falo ta zauna zaman jiran shi. Ba a daɗe ba sai ga mai gadi ya ce ana sallama waje. Da sauri ta fito ta ce ma baban ya zo su je daga bayan gidan wajen gadin. Can suka nufa inda baba ya yi shimfiɗar wani ƙyalle ya zauna bisa, sannan ya umarci Umma da ita ma ta zauna. Bayan ta zauna, wani akwati da ke hannunsa ya aje wajen sannan ya buɗe. Hanji ne da jini ke ɗiga daga jiki, na jimina ya fitar, da idon akuya sai ƙwaƙwalwar kare. Wasu abubuwan kuma ya sake fitarwa ya nuna mata, yana faɗa mata ko meye, kin ga wannan ƙwayar da kika gani? Idon kyankyaso ne, wannan kuma hanjin kurciya ne, wannan harshen tantabara ne, sai wannan kuma haƙoran giwa ne. Sai da ya kai ƙarshen zancensa sannan ta tambaye shi, to baba, duk me za ka yi da waɗannan abubuwan haka? Cewa ya yi, waɗannan abubuwan da kike gani farraƙu kenan, idan na yi amfani da su to duka ahalin za su rabu. Rabuwa ta har abada, za su shiga duniya kuma an mance da labarinsu, sannan daga baya duk za su mutu. Wani farin ciki ta ji ya ziyarce ta, bata ce komai ba sai kallon shi da ta ci gaba da yi. Magana ya fara yi da wani yare. Bibidi bodibo talo vaka aye tafani mopela ta solo letu osami omaye. Yana gama faɗar haka sai ga wata ƙwarya ta faɗo daga sama zuwa gabansa. Sannan wani baƙin ruwa ke cikinta, haƙoran giwan ya ɗauka ya jefa ciki. Sannan ya zuba sauran duk wani abu da ke gaban shi. Ba a daɗe ba ruwan suka fara motsi kamar bisa wuta suke. Can cikin gida kuma Hajara ce zaune bisa gado. Kawai sai ga wata irin guguwa ta shigo ta taga kamar wadda aka turo, kawai ta shige jikin Hajara, wanda ya sa ta yin wata ƙara sai da ɗakin ya motsa. Sannan kusan kowa na gidan sai da ya ji. Haɗa su Umma take da waje, hatta su Umma da ke waje. Da sauri Abba suka yo wurin da ihun ya fito, amma kafin su kai har ya fito wajen gidan. Mara mata baya suka yi inda bata tsaya ba sai wajen da Umma suke. Ganin da baba yayi ta zo kawai ya ɗauko wani abu kamar hanji da niyyar jefa mata, amma sai ta kauce. Su Abba da ke kawowa wurin su ma kaɗan ya rage da ya faɗa musu. Ganin haka baba ya sa ɗaukar ƙwaryar da ke kusa da shi yana wasu maganganu. Nan take sai ga iska ta cika wurin tare da wasu irin halittu marasa kyawun fasali da kallo ya watsa sama. Nan take suka watse tare da ba da wani sauti. Hakan ta sa Abba faɗuwa ƙasa riƙe da kunne saboda ƙarar. Hajara da ke tsaye wajen ta sunkuyar da kai ta yi wata ƙara tare da ɗaga hannunta sama, sannan ta maida saitin baba da ke tsaye yana huci kamar wanda ya yi tsere. Wani haske ya fito daga hannun kamar walƙiya, amma kafin ya kawo inda baba yake ya tarwatse. Ganin haka da su Abba suka yi ne yasa suka matsa gefe sosai suna kallon ikon Allah. Duk zuciyoyinsu cike suke da tsoro, amma suna son sanin duk wannan menene. Ƙara ce ta karaɗe gidan baki ɗaya, sannan sararin samaniya ta yi baƙi sosai. Ma'aikatan gidan suna ganin haka baki ɗaya suka tsorata, kowa na so ya samu maɓoya, amma suna shakkun motsawa daga inda suke.
Wata halitta ce ta bayyana wanda kallo ɗaya za ka yi mata ka ji ba ka son ƙara kallonta saboda muninta. Ido ɗaya ke da halittar, amma kuma ƙwayar launin ja ne, sannan ga wasu baƙaƙen ruwa da ke fita daga idon, gashi ne ga jikinta sosai, ga bindi mai wata irin wutsiya kamar kibiya, yana da ƙaho a tsakiyar kai, sannan ƙafa da hannu takwas yake da su. Gaban Baba ya tsaya tare da. To masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.